Duk abin da kake nema idan ka biyo ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riga ya baka. Domin Allah yana jin kunyan wanda ya roƙe shi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama bai bashi ba. To saboda haka mu mun sa ido mun kuma tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya biya mana bukatan mu. Allah ya yaye mana damuwan mu. Damuwan da muke da shi shine ƙasa ba lafiya. Allah ya kawo mana zaman lafiya, mu zauna lafiya. Allah duk abin da muka roƙe shi Allah yana da shi, kuma Allah mai kyauta ne, yana baiwa wanda bai zo duniya ba ma balle wanda ya zo. Duk wanda ya zo duniya Allah yana ba wa wanda bai roƙe shi ba ma balle. To Allah ya sani mun roƙe shi, kuma Allah ya sani muna da buƙata, kuma Allah ya sani duk abin da muka roƙe shi yana da shi. Allah kuma subhanahu wata'ala mai bayarwa ne wanda bai zo duniya ba ma akan bashi balle wanda mu muke duniyar yanzu. Wanda ya zo bai roƙa ba ma yana bashi, balle wanda mu muke roƙon shi. Muna ɗaga tafin buƙatunmu gaba ɗaya wajen Allah. Allah ya biya mana buƙatunmu. Albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da aka roƙa wajen Allah, in dai aka biyo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai bamu. Ya riga ya amsa zai bamu. Amin. Mun roƙi Allah a ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi mana dukkanin damuwoyinmu na cikin ƙasa, na kowa da kowa, kuma har yanzu muna gaban Allah. Allah mai bayarwa ne bamu, muna roƙonsa. Amin, amin. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hasbunallahu 450 50 ko 350 50 ko a hanyar guda gaba ɗaya Allah ya yi mana damuwoyinmu.